Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, na sake dawowa. A sai Umar dan Khattabi ya ce wannan mata ko ta yi zina ne? Aliyu dan Abi Talibin ya ce a'a, ba zina ta yi ba, wannan ɗana shi ne. Dalili akan haka, ya ce ai Qur'ani ya ce mana hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, ɗaukar ciki da haihuwarsa wata 30 ake yi. A wata aya sai ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. ‘Ya'ya iyaye sukan shayar da ‘ya'yansu ne har tsawon shekara 2. A wata 30 idan an cire shekara 2 nawa ya rage? Wata 24, saura 6. Ya ce ɗan shi ne. Zaka mace in ta haihu a gidan miji bayan aure da wata 6 ɗansa ne, kada ya ba kansa wahala, ya amsa, ya addu'a Allah ya mai albarka kawai, shikenan. Mai tambaya na gaba ya ce ma'aikatan TV African 3, Allah ya muku albarka. Na shiga mota ne aka yi hadari a motar har aka sami rayuka, aka yi asarar rayuka. To yanzu akwai diya ko kuwa? Babu shakka akwai diya. Direban da ke tuka motar shi zai biya wannan diya, kuma in ma da ganganci a ciki babu shakka sai an mai horo. Bayan ya biya diyar kuma zai yi azumin kafara na rayuka, kowane rai ɗaya za a yi kwana 60 ana azumi. Yan uwa, ana yin ganganci a mota. Ka ɗauko mota ba birki ka zuba jama'a a cikinta, maimakon a sa ruwan adolik a cikin injin nan, a cikin kuttun birki, sai a zuba ruwan omo. Haka wannan ganganci ne. Mota mai ɗaukar mutum 10 a sa mata mutum 20 ba biyu, kaga wannan ganganci ne. Mota mai ɗaukar buhuna 50 a sa mata 70 a ɗora mutum 20 akan buhuna, ganganci ne wannan. Duk in ta faɗi sai an maka azaba ma tukuna bayan ka biya diyar mutane. Tambaya ce daga ma'ana daga Muhammad Hanafi ko kuma Hanifa da Gombe. A tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum African TV 3, ina tambaya ne akan askin suna da ake wa yara in an haife su. Shin ko namiji ana yi mishi koko sai mata kawai? Almuhimmu dai da mata da maza dukkan su ana yi musu aski, domin ya inganta an yi wa Hassan da Usaini aski manzon Allah yana raye. Aka yi askin a ɗauki gashin a mulmule a auna gwargwadon nauyinsa sai a je a ba da zinare ko azurfa sadaka don Allah. Wane ne ke tambaya? Wa ke tambaya? Ina ganin mai tambayan nan ya tsinke, sai ya sake lalaba mu kenan. Saboda haka ana yi musu aski, wannan gashin haihuwa ba a bare shi, aske shi ake, Allah ta'ala ya kawo wani. Masu ƙoƙarin sai an bar gashi akan yaro, gaskiya ba a kyauta mishi ba, kuma ba a yi koyi da manzon Allah ba wajen wannan askin sallallahu alaihi wasallama. Akwai Hamidu Bawa a watan Zuru, Kebbi State. A wake tambaya a hanya? Wake tambaya a hanya?
Yunus Salisu ne daga nan Saudiya, akar makallahu.
Malam Yunusu mutumin Salisu daga Saudiya, Allah ya muku albarka.
Yunus Salisu. To abin da annabi malam kuna lafiya?
Lafiya lau alhamdulillah. Me tambayar ka?
Malam ya saukin jiki a jama'a.
Wallahi jiki sauƙi Malam Yunus, alhamdulillah jiki sauƙi.
To masha Allah, masha Allah. Allah akar makallahu dai ya bani da lafiya.
Eh. To.
To na dan jima akwai dai masallacin juma'a kusa da mu dai gaskiya, to amma gaskiya lokacin ba zan iya zuwa ba, ina sallah a gida ina bin su.
Eh.
To daga baya ma ina dan samu dai dan fita dai da na fara samun sauƙi ina dan fita dai har wajejen masallacin, to amma saboda ai ana jan dogon sura gaskiya ba na iya zuwa ne sallah a ciki dai, ina dan ci gaba da yi a gida. Ya yi hakan ko kwaɗe dole ko da a zaunan ne dai tunda na dan fara fita har zan je gindin masallacin can zan na ta zuwa a karamar sallah.
Malam Yunusa, Allah ya maka albarka. Idan mutum ba shi lafiya kamata yi idan yana gida yi sallah a zahar a gida.
Amin dan alfarma da
Don Allah ya gani kana iya zuwa sallah amma ciwo ne ya kama ka. Manzo sallallahu alaihi ya ce duk wanda yake zuwa sallah jam'i sai ciwo ya kama shi bai je ba, za a rubuta mai ladan jam'i ko da ya sallah a gida. Daya na biyu shine in har zaka iya fita ka je waje ka dan yawata, to ya kamata ka je masallaci kai sallah a zaune, tunda in ka tsaya a tsaye ba za ka iya ba.
Na'am, na'am.
Tunda kai a Saudiya kake ai kana gani da yawa jama'a na sallah kan kujera, gashi nan harami kujeru masu yawa na marasa lafiya ne ai, sai ka nema kai ma ka zauna domin Allah ya ga larurarka.
To masha Allah. Akara, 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 akara. To
Kuma kai ma ka san akwai, ka zauna kai sallah, Allah kuma zai amsa. Wannan shine shawara ta, kada a rinka yi a gida, Malam Yunusa.
Masha Allah, masha Allah. Na gode, na gode ya karɓi sallah. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka lafiya.
Amin amin. Allah ya muku albarka. Wa ke tambaya kuma? Wa ke tambaya?
Ado.
Wane ne?
Ado daga Makka. Ado daga Makka, Saudiya.
Ado daga Makka. Allah ya maka albarka, Ado.
Allah, ina da tambaya kamar guda biyu.
Allah sa na sani, ayi kwararo su inji.
Shi ne sai na mance ban yi ba lakatar fajar ko na akara.
Ba kai ne ba?
Eh, na mance ban yi ba lakatar fajar ko na akara, ban samu ba har liman ya tada sallah. To da na yi sallah kuma na sake mance ban yi ba, gobe ina iya ramuwarta ko kuma ya zan yi?
Aha. Ɗaya kenan.
Sannan ta biyu, mu dai a nan Maka wani lokaci mukan samu matsala ta ganin wata, ba ma ganin shi sai dai mu ji an ce an kawo azumi, ko kuma wasu sukan doka can gida Hausa a ce musu an gani a ɗauka. Ina so in ji bambancin, wai idan ƴan nan sun gani muna iya ɗauka ko kuma a'a sai mun doka can gida mun ji.
To Malam Ado, Allah ya maka albarka, Ado.
Da Allah bambance mu wannan tambayar nan.
Yanzu nan kuwa, yanzu nan zan bambance maka. Malam Ado, a tunda kana Maka, garin Alkur'ani, garin hadisi, inda annabi yake, me haɗa kan Najeriya kuma? Ai inda kake, garin da kake nan ne hukunci yake a wurinka. Saboda haka Ado, duk da aka ce an ga wata a garin Maka, ka ɗauki azumi, kar ka ƙara cewa sai an gani a Najeriya. Allah ta'ala taimake mu. Zan amsa maka na biyu. Waye a hanya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace ce, ya sunanki?
Maimuna ce malam daga Ibadan.
Maimunatu daga Ibadan ko?
Eh malam, ya jiki?
Malama da sauƙi, malama Maimuna, Allah ya miki albarka Maimuna. Gashi kuma mun koro, gashi naki wayar ta tsinke. Lalubo mu. Malam Ado, rakatan fajri idan ka samu kayi kafin liman ya tada sallah, ja'iz, yayi daidai. Amma baka yi ba har liman ya zo, to idan kai sallar da liman, bayan sallar shi mubasharatan sai ka miƙe kawo ta. Ya inganta a sunna ana haka. Idan ka sake mantawa baka yi ta ba, gobe kana iya ramawa. Ban taɓa jin inda ya inganta ba aka ce ana haka. So ka ta faɗi a wuyanka, ka yi asarar ladan da ake samu na wannan sallah. Magana ganin wata, Adamu, ina ƙara gaya maka sosai, duk inda al'umma suke a duniya suna ɗaukar hukuncin wannan garin ne. Hukumar Saudiya ba ta da wani laifi ko mushkila wajen ganin wata. Akwai sarakuna da suke bin yadda ake ganin wata. Za ka dage, idan ka ji an ce an gani, ka ɗauki azumi da wa'inda suka gani. Ba sharaɗi ba ne sai ka gani da idanka. Abinda Ƙur'ani ya ce mana, wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kalmar shahida ba ya gani ba, ce akai wanda ya halarci watan azumi da lafiyarsa to yayi azumin idan an faɗa an gani. Manzon Allah a rayuwarsa ya yi azumi ɗai ɗai tara ko takwas, amma babu wanda ya ga wata da kansa in ba guda ɗaya ko biyu ba. Duk sauran ganowa ake a gaya mishi. Idan za a ga wata a gaya ma annabi ya azumi, kai waye Ado? Kuma ya za ka wuri Najeriya ka to nan kana sallah, kana cikin bayin Allah inda Qur'ani yake, na aka soke Qur'anin, aka haifi annabinka da kake koyi da shi, ka ce ba za ka bi yan garin ba sai dai ka bi yan garin ku can gida. Malam Adamu, kuskure ne ƙato mutum ya haka. Kuma don Allah ina fata kada ƙara yin wannan, ya sa ma addini. Kuma in ka mutu kana haka, babu shakka za ka shiga wahala. Kaga dai makaho bai ganin wata, amma kuma azumi yake. Allah ya rufe mana asiri. Tambaya ta gaba daga Hamidu Bawa Zuru, Kebbi State, ya ce assalamu alaikum malam, don Allah me gaskiyar a lamarin sabuwar naira 100 wata aka ta ɗauke da ainihin watan ta ɗauke da tambarin watan a secret society, wai cewa kada musulmi ya kashe ta? A dan uwa, idan an baka ya kashe ta. Shin tambarin secret society ne ya fi illa ko hoton arne a jikin kuɗi? Kuɗaɗen Najeriya banda naira 100, hoton suwaye a jiki? Hoton arna ne waɗanda ba sa sallah. Shin su suka fi muni ko hoton tambarin secret society? Ganganci ne wannan, kuma da wanda ya baka wannan fatawar kuskure yake. In ka tara kuɗin mu kawo, idan baka so mu za mu kashe mu gina masallaci. Allah ya taimake mu da haka. Daga Saudiya ya ce assalamu alaikum malam, barka da ƙoƙari, Allah ya muku albarka. Ayi da Allah ayi nasiha A nasiha nake so ka yi akan mutane masu ganin ƙyashi akan wasu. Ma'ana idan aka ce musu watan wai kuɗi yake nema, amma idan ya samu kuɗin sai ya tura gida shi a ɓoye mai, nan kuma sai ya ce a rinka bashi rance. To ba wai ƙyashi kenan ba wannan, a wayo ne wannan. Saboda haka ba laifi ba ne ko hana shi rancen, tunda shi in ya samu aikawa yake a mai aiki, sai ku ce a ya bari a nan ya rinka ɗiban na kashewa ya aika da sauran. Wannan shi ya fi dacewa, kuma in an mai haka an koya mai hankali. Daga Saudiya yake cewa malam tambaya ta ita ce, kamar sallar magariba sai mutum ya samu raka'a biyu, wato biyu da ta uku, yaya zai rama idan ya miƙe? Wanda ya samu raka'a biyu da ta uku a magariba, yanzu su ne raka'a biyun shi na farko da liman a wurinsa. Idan ya miƙe raka'a ɗaya zai kawo Fatiha kaɗai a asirce. Wannan shine abin da manzon Allah ya koyar, cewa idan kun taho masallaci ku taho cikin nutsuwa, abin da kuka riska da liman ku sallata, abin da ya kubce muku to ku cika shi, ba ku rama ba, ku cika. Wa ke tambaya a hanya? Wa ke tambaya a hanya? Wa ke tambaya a hanya?
Alo. Assalamu alaikum, Abdullahi ne.
Malam Abdullahi daga ina?
Daga Saudiya, Allah ya gafarta malam.
Malam Abdullahi, Allah ya maka albarka. Me tambaya ka?
Tabbul alamin malam, amin ya Allah. Malam, wai mene hukuncin sahu a sallah idan fitari da muke nan Saudiya za in an yi sallah, bayan an yi sallah da nan yayi sallah ya tafi, idan aka zo akwai wanda suke biyo baya bayan liman yayi sallah sun tafi, sai ga wani ya zo in yayi sallah ba wannan shi ma zai bi shi, wannan shi ma sai bi, sai ai ta sallah, ai ta sallah, ai ta sallah.
Eh.
Wannan ya bi wannan, wannan ya bi wannan, ba sallah bai cewar wannan ba. In aka ce ne magana ya ce wai ai ya halatta.
Eh, ma'ana wani ya zo ya samu raka'a ɗaya, idan ya miƙe zai ciko, sai wani kuma ya zo ya bi shi.
Ma'ana limamin suka samu yawwa shi ma wancan in ya zo
Eh,
shi ma zai bi shi, wannan ma zai bi shi haka.
haka yake Malam Abdullahi. To na gane, zan amsa maka yanzu nan insha Allah.
To malam, kuma bayan nan da Allah malam na so a ji hankalin yawan matasa, musamman masu yin wasu haka da yin wannan. To sai ana abubuwa da bai dace ba, kamar masu yin chatting haka a wato ko Facebook haka ko
Masu yin mene? Ok, masu yin chatting a WhatsApp ko?
yau wallahi malam ana abubuwa wanda bai dace ba sosai, kamar yadda a group group haka za ga ana ta tura abubuwan da bai kamata ba, ji hankalin yan uwa.
To in Allah so amsa maka.
Na gode.
Malam Abdullahi daga Saudiya, idan mutum ya zo ya samu sallah, yayin da ya samu sallah wasu rakoyi su kubce mishi, sai ya miƙe zai ciko sauran abin da ya rage mai daga lokacin da liman ya yi sallama ya sake shi, yanzu shi kadai yake sallar shi. Saboda idan wani ya zo zai iya bin shi ya sallah bayan shi. Shi ma idan bai samu duka ba, wani ya zo yanzu da zarar wani limamin ya sallama, shi ma an sake shi kadai yake yi, shi ma wani zai iya bin shi, babu laifi Malam Abdullahi idan aka yi haka sallar ta yi gabaki ɗaya. Wallahu ta'ala alam. Waye mai tambaya?
Yunus Salisu ne daga Saudiya kan makallahu.
Malam Yunus, ka sake dawowa kenan.
Eh wallahi wata tambaya ce malam aka sa na tambaya.
To Allah ya muku albarka Malam Yunus. Me tambayar?
Amin malam, amin malam, wallahi ina jin daɗi har raina wallahi malam, Allah ya saka da alkhairi wallahi.
Eh, me tambayar ka Malam Yunus?
Yawwa, wai kamar mutum da ya mafarkin ina kuka haka da mafarkin kana dariya haka, to malam shine fassara kawai muke abin.
To zan amsa maka insha Allah ta'ala Malam Yunus.
Na gode, na gode, na gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Ana dariya ko kuka? Eh, insha Allah. Yawa, saboda haka tambayar Malam Abdullahi ta biyu ya ce da Allah malam a jawo hankalin masu WhatsApp, chatin da ake tsakanin mutane, ya ce abin ya kai ƙarshen ya yi muni, har ma abin da ake bai dace ba. To babu shakka yan uwa, in mutum ya yi kyau dai ya sani, in yi mara kyau ma ya sani. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, duk abin da muke a fili ko a ɓoye Ubangijinmu ya sani. Mu yi muraƙabar Ubangiji sirran wa jahara. Saboda haka duk abin za a faɗa idan har yana kai ana faɗin abubuwan da ba su dace ba a cikin chatin na WhatsApp, ya kamata a daina, a ji tsoron Ubangiji, domin ba za ka yadda ba kai a yi ma iyayenka haka mata ko kuma a yi ma ƙannanka haka.
Ashe bai kamata kai ma kai ba. Duk abin da shari'a bata aminta da shi ba, to ya kamata a bar shi, kada ya abin da zai kawo kuka gobe kiyama. Malin sai ce mutum ne ya mafarki yana dariya, wani wurin ya mafarki kuma yana kuka. Malam Yunus, abin da musulunci ya koya mana a mafarki, idan mutum ya yi mafarki ya ga abin ƙwarai a kwanciyarsa, wani abu da ya faranta mai rai, idan ya tashi sai ya roƙi Ubangiji Allah ya tabbatar mai da wannan abin, kuma kar ya ba kowa labari makiyinsa sai masoyin shi. Dan masoyinka zai maka addu'a Allah ya tabbatar da abin. Ka yi mafarki ka samu mota kana dariya, sai ka roƙi Ubangijinka Allah ya tabbatar maka da wannan abin da gani. Wannan mafarki na kuka, wataƙila ya ga wani abin bakin ciki ne, ko damuwa ta kama shi ya farka cikin bakin ciki, to sai ya tofar da abin da ke bakin shi a gefen hagu har sau uku, ya roƙi Allah ta'ala kar ya sanya shi ya gamu da wannan abin da ya gani a bacci, kuma kar ya ba kowa labari, domin in ka faɗa makiyinka sai ya roƙi Allah abin ya tabbata a kanka. Wannan shine a dunkule abin da sunan ma'aiki ta koyar akan irin wannan mafarke mafarke. Allah kuma ya taimake mu. Daga Saudiya na ce malam tambaya ta ita ce, kamar sallah magariba sai mutum ana riga na amsa wannan tambaya. Daga Najeriya, malam ina neman shawara ne yadda zan yi na samu hadda alkur'ani. Dan uwa, hadda qur'ani na ciya take so da dagewa akan ka sanya malami a gabanka yana koya maka shafi shafi ko aya biyu ko aya uku, kana ka hadda ka kawo mai yaji, gobe ya baka uku ko 10 ka je karanto ka zo kawo mishi har ka hada da izinin Allah. In akwai wannan ka samu malami ya riƙe maka haka. Ba a tsayawa ana hadda mutum shi kadai, wata ran shedan ba zai bar shi ma ya karanta ba. Amma in kana gaban malami ne zaka iya samun dacewa, kuma Allah nake roƙo ya baka ikon haddan Alƙur'ani. Malam Jamilu Kafin Liman, Nasarawa State a Najeriya, ya ce malam idan mutum musulmi yana jin a zuciyarsa cewa musuluncinsa bai cika ba, ya zai yi? Malam Jamilu, wannan ribatar shedan ce. Shedan ne ke son yi wasa da kai, saboda haka kar ka yadda shedan ya maka wasa har ya kai ka inda ba za ka iya ba. A ka sanya kullum kai musulmi ne, kuma ya ƙoƙarin kore wannan abin da ke zuciyarka, saboda haka za a samu dacewa. Yan uwa musulmi, lokaci ya ƙure mana, a nan nake cewa zan dakata. Akwai tambayoyi masu yawa gaskiya ko masu muhimmanci. A mako na gaba in Allah so, dan uwana a Malam Muhammad Suleiman ko Malam Sha'aibu zai zo ya ci gaba da amsa tambayoyi daga inda na tsaya. Da ikon Allah za a dora, ba za a bar wannan gida mai albarka ba da bashin tambayoyi har sai an gama da su. Wataƙila ba zan samu daman zuwa ba, ni kuma zan ɗan yi tattaki zuwa wani wuri ko zuwa gida Najeriya. In Allah ya so, yan uwana za su wakilce ni a wannan ɓangare. Allah nake roƙo taimake mu, ba mu ikon dacewa. Abubuwan na faɗa tun daga farkon zuwa na har zuwa yau na tambayoyi wanda ne daidai, Ubangiji Allah ta'ala naka ne, wannan kayanka ne da na manzo sallallahu alaihi wasallama. Kurakurai na kuma na wani da shaidan, fata na Allah ta'ala ya fi mini. Fata na ga yan uwa su yi min addu'a, Ubangiji Allah ya gafarta ma iyayena, domin duka baki ɗaya sun rasu, uwa da uba, kuma ni ma Allah sa an gama duniya lami lafiya, gobe kiyama sami gidan aljanna. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.